Warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin kwalliyar zamani. Ina matasa suke, ina mata 'yan ƙwalisa, ina kuma mazan suke, kuma tso. Yau shirin naku ne, domin ina tare da matashi zan ce?
Duka.
Duka?
Eh.
To a yau na riga na san tun kafin in bayyana muku wane ne, daga kalar shigar shi kun san wa ɗan wane gari muka ɗauko. Za mu tattauna da shi kan yanayin shigar maza wacce ta haɗa da babbar riga da kuma kalolin da maza suke ɗauka, don kalli yadda ka ɗauko wannan kalar. Wata rambaɗau da ita. Duba da cewa wannan shine shirin ka na farko a kwalliyar zamani, za ka bayyana masu kallo taƙaitaccen tarihi dangane da Malam Samba.
Malam Usman Abubakar Yalwa, amma sunan da aka fi kira na da shi Samba Yalwa.
Yalwa ta Kano?
A'a, Yalwan tamu ba ta Kano ba ce, ta suna ne.
Oh, ta suna ne?
Eh, ta suna ne.
To, taƙaitaccen tarihi, daga wane yanki aka ɗauko a arewacin Najeriya?
A sunan ba wai na gari ba ne ba.
A ina nufin kai ɗin daga wane yanki ka taho ne?
Kaduna.
Ai ina ganin kalar kayan ka fa da na ga kamar ɗan Kaduna ne. Saboda ɗan Kaduna ne zai ɗauko maka wani. Masu kallo kun fi ni sani dai. Idan kika ga an ɗauko miki kalar yellow an zo miki da ita, to kin riga kin san wane ne. In an ɗauko miki wannan green, to ya aka yi ka ɗauko wannan kalar?
Ah, wannan kalar ba wai na ɗauko ba ne ba. Magana wannan kayan ki gani ki ce wai kala yayi kyau ko kalan yayi wani haske ko ba kalan maza bace ba. Wannan kalan na sa ta ne saboda wani dalili nawa.
Saboda wani dalili naka?
Eh, dalili nawa na daban na sa.
Masu kallo ba za su iya ji ba.
A za su iya ji mana.
To ka gaya musu mana, ko ba ka da gaskiya?
To ai kin san in kana neman a ce kana neman zaman lafiya a gida, to sometimes a gida aka ce maka ga abin da ake so ka yi, sai ka yi.
Oh, kenan biyayya ne wannan shi.
Biyayya.
Ni dai na san wannan kalar ta mata ce. Ashe mace ce ta zaɓo kalar. To gaskiya uwar gida muna tafa miki, kin iya zaɓen kala mai kyau. Saboda ita kalar ce kawai ta bayyana cewa wannan zaɓen na mata ne. Kin san a koda yaushe mun mata muna faɗin cewa maza ba su iya kwalliya ba. Haka ne?
Eh, to haka za ku faɗa. Amma maganan gaskiya ai namiji ya fi mace iya kwalliya.
Ta yaya?
Ta yadda yanzu alal misali in namiji ya tashi ba sai ya tsaya yana wahalar da kanshi ba, ya shafa hoda, ya shafa zagazar, ya shafa jan baki, ya shafa me dan duka dai yayi kyau, duk baya buƙatar wannan. Kawai da ya tashi ya yi wanka, ya ɗan sha mai ma in ya ga dama, sai ya ga dama zai shafa mai. Kawai za ka ɗan sa kayanka, ka yi wanka, ka sa body spray, ka sa turare, ka sa hula, ka sa riga, shikenan.
Shikenan?
Eh, mace kuma za ta ɓata awa 3 tana kwalliya.
To tsaya Kafin in katse ka.
Amma idan kuka tsaya za ka ga sai an kalle ka kafin a kalle ta.
A'a, me kake ai ca kai kwalliya.
Eh.
To kenan ka ɗauko riga, ka ɗauko hula, ka maka shine kwalliya.
Shikenan. Ai to me za ka tsaya ka shashafa?
Shikenan kwalliya maza? A'a, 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 kai gaskiya dole.
Shi yasa namiji duk inda yake ya faɗo a to ai mata ai shine na gaya miki dole sai an ɗan abu ne.
Mata sun fi kashe
Bari in miki misali da wani abu guda ɗaya. Kamar kai ne a ce yanzu kana ka sayi gida mai kyau. Kana da filin ka, zaka gina gida mai kyau. Ka gane, kina gidanka mai kyau zaka gina. To duk inda ka je ka sayi ginin ƙasa. Kin gane? Idan ka tashi ka ce zaka tada ginin ƙasar nan, sai ka mai wannan, ka mai wannan, ka rusa nan, ka rusa nan, ka mai filasta, ka mai yaɓi dan dai didi yayi kyau. Kin gane?
Kenan kana nufin mata mu ne ginin ƙasa.
Yau wato kin ga sai an ɗan yi, amma duk macen da za ta taso ta irin ta tashi irin tana wanka ta fito ta abin nan, ba kowace mace take samun wannan abu.
Sai an yi mana yaɓe. A'a, mata bari in ari bakin ku in rama mana. To ai ka sani ita dama mace 'yar ƙwalisa ce, kamar yadda taken shirin mu yake. Ko da yaushe ita kamar bebin roba ce, yanayin yadda kika ƙawata kanki yanayin yadda za a bayyana kanki. Amma kuma shi namiji dama shi me ake cewa, ka san abin da Bahaushe yake cewa cuku a ɗan dai, ka gane dai ko?
Eh, ban gane ba sai
Shi yasa mata da yawa bari ka ji. Mata da yawa zaka ga a zamantakewa idan har mijinki kafin ki shiga wanka sai kin riga shi shiga wanka. Saboda kin riga kin san idan har ya riga ki fitowa daga wanka ya dinga ki sauri, ki yi sauri, ki saboda shi bai san menene kwalliya ba.
Eh, ai ka'ida ma a ce mace in namijinta ya kafin mijinta tashi daga bacci, ta tashi ta yi wanka ta shirya.
Shi yasa ba zai ga daɗewar ta ba ko?
Yawwa, eh, wanda yana tashi ko sai dai ta ce mai ga ruwan wanka, ga me ga me, amma ba wai miji ya tashi bai ta fama da ki ki shirya ki shirya, eh.
Ki yi kwalliya? To matan aure gare ku dai. Yanzu mu tafi kai tsaye kan maganar mu. A ganin ka, kamar yadda ka faɗa maza sun fi mata iya kwalliya.
A bakinka, amma a hujjojinka mata sun fi iya maza kwalliya. Da mata da maza, wa'anne ne suka fi iya zaɓen kayan da za su saka? Ka gane me nake nufi? Misali, kamar yadda na yi tabarmar shirin, kana ganin Bakano, in ka ga jar hula da farin kaya, ka san Bakano ne.
Ka san ba ƙauye ne.
A ka san sosai kuwa, saboda yanzu ya zama kamar wani taken mu ne haka.
A'a, Eh to, abin da zan miki magana, kin gane? Idan kika ce Bakano, da an gan shi da jar kaya, kalan kala biyu ce. Kin ga mahaifina dan Kano ne, mahaifiyata ce 'yar Katsina. Sai aka zo aka haife ni Kaduna, kin ga ni ba Kaduna ne, dan Kaduna ne.
Eh, haihuwa ya baka Kaduna.
Yawwa. So yanzu a Kana, ai akwai wanda zaki gani a Kano sun san me suke yi. Zaki ga in kika ga mutum kawai da kin gan shi kin san a wannan ya san me yake yi. Saboda ya san kalar da zai haɗa ta tashe shi.
Me kake nufi da ya san kalar da zai haɗa?
Amma eh Akwai wanda ya san, amma most of mutanen Kana, wallahi wani zaki gani ga kuɗin ga komai, in ya sa kayan.
Kana nufin ba mu iya wanka ba Kanawa?
Yadda kika a
Kai masu kallo, Kanawa ku yi haƙuri, ni ma 'yar Kano ce, zan tare ma'ana. Ai duk duniya, kaga kamar yadda a ƙwallon ƙafa idan ka ce Manchester, ka ɗauki babbar tuta ko? To haka zalika idan ka ce Bakano, ko a cikin dubban jama'a yake, za ka gane shi.
Eh to, zaka gane shi mana tunda ya ma kanshi shaida.
Ai na me? Na kwalliya ba? Shi ma haka zalika ɗan Kaduna, haka zalika ɗan Gombe, haka zalika ɗan Maiduguri, ka gane? Shi ɗan Maiduguri, ba mu bari ɗauki misali. Kana jiyo ƙanshi a wuri.
Zaka ce gashi.
Yawwa, zaka ce da saboda su ba sa bambanta turaren mata da na maza.
Su ma ai ba ba fa su ma ba wai mazan bane. Matan ne kana jin ƙanshi zaka ce
Zaka ce.
Amma mazan sai
To mazan Maiduguri kuma ba a bar ku ba, kamar yadda aka taɓa na Kanawa kuma gashi ya taɓa ku. Mu tafi kan magana. Oh, Kanuri da kuɗi ne.
sai an Yawwa, sai an ɗan taɓa su, eh.
To mu tafi. Kamar yadda al'adar Malam Bahaushe take, yakan sa babbar riga. Kuma da shi yanzu babbar riga ana gani an san magidanta ne. Me yasa?
Eh to, yanzu matasa da yawa, alhamdulillah, gwanda ma yanzu akwai matasan da suke ƙoƙari, zaki gani duk Juma'a sukan sa babbar riga.
Saboda ita Juma'a ce.
Saboda Eh, saboda Juma'a ce, saboda Juma'a ce rana ce mai albarka, rana ce mai girma dai.
Masha Allah.
So shi sai amma most of matasa in dai ba biki ake ba, zai wuya ki ga matashi ki gan shi da babbar riga yana yawo a cikin gari. Amma yanzu abin da yasa za ki ga yanzu wasu matasan in suka fara shiga cikin manya, yanayin aikin su, sai ki ga su sa babbar rigar nan ta fiye musu. Saboda yanayin inda aka ganka ko da yaushe kana yawo da ko da irin wannan rigar ke shiga wasu sha'awa ne, amma duk inda aka ganka da babbar riga, to martabar ka tana ƙara wa mutum girma.
Tana ƙara To yanzu mu fara fashin baki, menene ma kwalliyar babbar riga?
Kwalliyar babbar riga wani abu ne wanda Malam Bahaushe za a ce al'adar shi ce. Wanda mun taso mun ga iyaye da kakanni, dan ni dai tunda aka na yi wayo na tashi ban taɓa ganin mahaifina da irin wannan rigar ba.
Ko kuma kun ajiye.
Sai babbar riga.
Babbar riga, Allah sarki, Allah ya ƙara lafiya. Wato shi ko da yaushe, to Allah ya gafarta mishi.
Allah ya ji ƙanshi. Ko da yaushe. Na'am, ko da yaushe a cikin babbar riga yake. So ba shi ba, har abokanan shi wasu da waye, ko da yaushe cikin babbar riga nake ganin su. So yanzu da abin ya taso sai ki gani in namiji ba aure zai yi ba, irin matashi sai zai yi aure. Sai ki gan shi ya sa babbar riga. Wato wani matashin ma in zai yi aure, abokanan shi da wasu ba sa sa, su ma sai su sa riguna yanzu daga baya ne.
Yawwa, dama zan faɗa in ce yanzu na ga wani abu da ake yi na ɗaurin aure. Sai ka ga shi kanshi matashin, au shi kanshi angon ya saka babbar riga. Su ma abokanansa sun saka babbar riga. Kuma sai a tashi sai a sa the same iri ɗaya, sai dai ka ga nashi ko ɗan adam ko colour ya ɗan bambanta.
Eh, kamar yadda mata kuka kawo al'adar anko.
Oh, shine kuma mazan kuke.
Shine mazan su ma ɗin wasu.
Wato kwaikwayon mu kuka yi kenan.
Shine wasu mazan su ma wasu mazan suke yi. Dan ai mazan ba duka ba ne suke ba, wasu ne suke yi.
A wasu ne suke.
Eh, wasu ne suke yi. Dan duk waɗanda suka riga suka goge kika suka san suna da abin nan sosai, zaki ga zai wuya sun saba sawa ne. Ba wai sai sun sa kalar ta ango ba. Kin gane?
Sai su sa tasu.
Eh, so wayanda zaki ga sun fi yi a Kaduna dai gaskiya ban cika yi gani ki ga abokan ango gaba ɗaya su ce za su yi irin A'a, ai ƙauyancin ne ai sa kaya iri ɗaya.
Kayan da 'yan ƙauyen ne.
Ai ƙauyanci ne ai.
Wato ƙauyenci ne?
Tun da ba uniform ba ne. Kai ba kai ba soja ba, kai ba police ba, kawai ku yi anko.
Eh, sai dai ka sa naka daban. Ku ringa, to ai shine za a gane abokanan ango.
A'a.
Baka ga ko a biki idan ana yi ana ganin ka da babbar riga za a ce kai ma abokin angon ne?
Eh to, ta ake kawai gane abokin ango?
A kan yawanci sana ake gane abokin ango.
Su 'yan mata amarya yadda suke gane abokan ango, Wasu tun wurin da ake cinikin nawa za a ba su, can suke fara ganin abokin ango. Su damuwarsu kenan.
Wato damuwarsu kenan.
Eh, wasu kuma
Tun a lokacin cinikayya tsakanin angwaye da amare.
Wato nan za su fara gane wani abokin ango ne, wani ba abokin ango ba ne, sun san kowa.
To masha Allah, ƙawayen amarya, kun ji shaidar da aka yi muku. Da fatan in kun tashi za ku sake wani salon. Tun da gashi anko yanzu maza sun kwaikwaye mu suna yin anko. Mu ma kuma za mu fara, amma mu ba za mu kwaikwaye ku ba. Saboda dama mu a gurin mu ake ɗaukan
A'a, to ai kwaikwayo maza tuntuni mata suka fara ai.
A'a, to ban musa da kai ba, amma mu tafi kai tsaye. Idan muka ɗauki ita kanta babbar rigar, a yanzu mun kai matsayin da a ganinka kwalliyar babbar rigar tana ƙoƙarin durƙushewa ne ko kuma ɗagawa take so?
A'a, a yanzu gaskiya da dai tana so ta durƙushe. Sai angwaye, sai manyan mutane.
Suka taso da ita kenan.
Eh, so amma yanzu zaki gani haka nan mutum zai je ya ce a me babbar riga, kuma babbar rigar yanzu zaki ga akwai irin wacce matasa suke yi. Ba sai ta maka irin girma ba sosai kai ta fama da ita, kana ta kokowa da ita. Akwai wacce ake daidai wacce in ka ya fata sau ɗaya ta ishe ka. Ba sai an yi
Na ga a da shadda ake yi yadi 5 gaba ɗaya. A sa rigar ta kai ƙasa, babbar rigar yawwa, kamar
Ta kai ƙasa, yawwa, eh. Amma yanzu duk ba a yin babbar riga a yi ta ƙatuwa kai ta wahalar da kanka.
Yanzu na ga yadi ne ko?
Eh, a yadika kowane irin yadi yanzu ana yi da shi. Saboda shadda yanzu idan ka saka ta ta babbar riga ta fi wahalar da mutane ne.
Me yasa?
Saboda in baka saba ba, ka dinga haka da ita kenan tana, kin san shadda ba kowace take miƙewa ba, especially irin in zaka sa shadda mai sunan shadda, dole ne sai in kana janta kana haka da ita tana miƙewa, saboda ita ba ta son lanƙwashe lanƙwashe. Amma yadi ko duk inda ka ɗan juya shi kaɗan zai tsaya inda ka ajiye shi.
Yanzu idan muka ɗauko ita kanta babbar rigar, yaya ake sata? In an tashi na ga wani zubin sai in ga wani ta haka yake ɗagowa ne ko ta haka yake ɗagowa ne. Yaya ake tona muku asiri, yaya ake sa babbar riga?
A'a, to ai Ba to ita ai babbar riga kin san ai zaki ga akwai wurin hannu, zaki gani gaba ɗaya a buɗe yake, sai ƙasar ma can a buɗe yake. To idan ka zura ta, idan ka ga dama zaka iya rataye ta haka. Zaka janyo ta, in ka janyo ta zaka iya lanƙwasa ta haka. Ka rataya ta a kafaɗa, wannan ma ka ratayo ka sa ta a kafaɗa ka, shikenan. Ba wani wahala gare ta ba.
To ita ba ta da wani misali a ce ba ta da wani ƙa'ida? Na ga wasu mazan sai su sa ta da dogon hannu, wasu kuma sai su sa ta da gajeren hannu. Ba ta da ƙa'ida ne ita babbar riga?
A'a. Ba ta da wani ƙa'ida, sai ka ce wani abu na ai ba ƙa'ida. Kamar ki je wurin tela ne, in kika ga dama kika sai yadin ki zaki da abin da kika ce ɗinka miki zai ɗinka miki. In kika ce riga ka a miki mara aiki a miki buwa, shi zai miki. Yanayin yadda ka gaji za ta ma kyau a jiki, za ta ma comfortable, shine za ka yi. Ba wai irin sai ka zo ka yi yadda zai dinga wahalar da kai. Ni dan na fi son mai ɗan gajeren hannu. Wani sa'in idan ka sa ga dogon hannun riga ga kuma dogon
Ai yawanci 'yan Kaduna za ka ga gajeren hannun suke Saboda tattalin yadin kuke yi.
Eh, to ai sun san A'a, ba tattalin yadin ba ne, saboda zaka fi jin abin nan. Zaka fi jin daɗin saka ta ne sosai.
To yanzu mu tafi, idan ka sa babbar riga a kwalliyar babbar riga, kana buƙatar hula ko kuma ita as normal za ka iya sa ta haka ka kaɗa kai?
A'a. To ai to ban sani ba dai ko a wajejen ku ana haka.
A'a.
Amma dai kam ka sa babbar riga.
Wajen mu Kano kake nufi?
Eh to.
A'a. Mu fa ka sani ƙididdiga ma ta bayyana cewa duk Najeriya ba inda ya kai Kano iya wanka.
A'a. Abu ɗaya zaki faɗa in yadda.
Menene?
Ki ce duk Najeriya ba inda ya kai Kano inda ake sayar da kayan wanka.
Ai saboda mu muke sai da kayan.
Shadda da yadika, yawwa.
Mu muke sai da kayan, shi yasa muke wannan.
Siyarwar dai na yadda.
Har kayan ma.
Importing dai na yadda, amma maganar sawa a'a.
Ka san sarkin mu Sunusi Lamiɗo shi ya fi kowa iya wanka.
A'a, sarakunan ku dai.
A sarakunan mu.
Ai ba sarki ɗaya ba ne gare ku.
Shi kenan, dukansu ai sun iya wanka.
Eh to.
Ka yadda.
Eh, sun iya gaskiya, suna ƙoƙari.
Sarkin Zazzau ma na mai kara, shi ma ya iya wanka.
A'a, to ai mai gida ne ai.
Kar in zo sallah a ce babu nama. Yanzu mu tafi kai tsaye, tunda ita kwalliyar babbar rigar kenan, in za ka yi ta da me da me kake buƙata a kwalliyar babbar riga?
Eh to, ita sa babbar riga abin da kake buƙata, kana buƙatar hula dole.
Dole.
Eh, dole ne, bayan da za ka sa hula ka ce ka yi kwalliya, ka sa malum-malum ka ce ka yi kwalliya ba ka sa hula ba. Ba zai yi ba.
To sai me kuma?
Dole ne. Eh to, tana buƙatar in ka saka ta akwai riga a ciki da ake sakawa.
Ya ciki mahaɗinta kenan ko za ka iya ɗauko wata ka saka?
Mahaɗinta kenan. A banda ita kuma akwai wata wata ake iya sakawa kamar falmara haka, in ka ga dama za ka iya ɗorawa a kai kafin ka sa babbar riga, bayan ka saka wannan rigar da take kalar babbar riga.
So idan ka ga dama zaka iya sa, in kuma ka ga dama a haka ma ya isa.
A haka ma ya isa.
Eh, to takalmi kam sai wanda ka ga damar sawa, in ka ga dama ka sa sau ciki, in ka ga dama ka sa kuma sandal.
Ok, Na ita kwalliyar babbar riga babu, ba a sa mata dole sai ka sa mata canvas ko kuma takalmi mai rufi.
A'a. Ai canvas in dai ba daga Kano ka fito ba nan ne zaka sa canvas, sai ka sa ma.
To ai abin da ka gane da a kwalliyar mata ne ba za ka wannan ba. Gani ne wasu 'yan Kaduna da na gani suna saka canvas sai ka ga
Eh, suna saka trainers amma ba wai da babbar riga ba.
Duk takalmi mai kwaba ai canvas ne ake ce mishi.
A'a. A'a. Kin mai saɓanin fahimta.
Oh, na mai saɓani. Amma fa 'yan Kano ba a wurin sa haka yake ba, a wajena ne.
Eh, okay, to na fahimta.
Kar ka ce Masu kallo, ga dai tattaunawa nan muna yi. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Barkanmu masu kallo da dawowa inda muke tattaunawa kan kwalliyar maza, yayin da muke fafatawa inda ya ce maza sun fi mata iya kwalliya, inda kuma muka tafi kai tsaye muke batun yadda maza suke zaɓar kayan ma da za su saka, sannan kuma muka gangaro kan batun kwalliyar babbar riga. Yanzu muna magana a da kwalliyar babbar riga, iyayenmu ina ji in ka ga yaro ya saka babbar riga sai su ce ka sa babbar riga kamar wani makaɗi ko wannan. To menene bambancin kwalliyar makaɗa da suke su sa babbar rigar nan da kuma taku ta 'yan zamani ta yanzu?
To ai makaɗa su ba kwalliya suke yi ba.
A ba kwalliya suke
Eh, to kuma su dalilin sa babbar rigar tasu ba komai ba ne ba, saboda ana musu aljihu ne a gaban rigar.
A oh, da ku yi haƙuri. Amma kana nufin dama babbar riga ba aljihu a cikinta ne?
A'a, to ai baka buƙata a maka aljihu. Da dai ana aljihu amma yanzu ba buƙata a maka aljihu.
Kenan duk nauyin nan nata gaba ɗaya. Masu kallo, ku biyo mu a wani makon za mu zo da babbar rigar ma inda zan warware muku mu kalla dai mu gani. Dama kenan gaban nan kawai zubi ne.
Eh, zubi ne. Ba kowa yake ma kwalliya ba.
Su kuma ta makaɗa bambancin kenan.
Eh, su makaɗa ana musu aljihu ne. Saboda yan suka yi kaɗa suka yabe ki zaki dan ba su wani abu, to kin ga da su ta abin nan wani sutura a gaban ga.
To masha Allah, yanzu yara na yanzu ƙanana. Kana ganin kamar yadda ku magidanta kuka ɗauka, wasu sukan yawan ɗinka wa yaransu babbar riga, musamman kayan su ya ɗan ragu, ko kuma ka ga mutum ma in yayi ɗan fari, musamman na farko da ake ɗokin sa, zaka ga bini bini. Kana ganin wannan hanya ce mai kyau da aka ɗauko, ko kuma yaron ya kamata a ce akwai wani shekaru da ya sai ya kai sannan za a fara mishi irin wa'innan kwalliya?
To ai wannan abu ne mai kyau ka dinga koya ma yaronka abin da ya kamata ka yi. Saboda kamar tarbiyya ne, tun yanzu ka san ga wani irin kaya kamata ya dinga sawa. Tun yana yaro zai saba da irin kayan da ya kamata ya dinga sawa. Kuma wannan al'ada ce ta tamu ta Hausawa, wanda in ka fara koya ma yaro tun yana ƙarami yana ganin abin da ake saka mai, so ko ya girma ya wani abu zai dinga tunani shi ma ba, ko da ya girma ya haihu ya samu abin nan, ba zai bar iyalan nashi ba, haka zai fara ma yaran shi. Zai ce ai shi ma haka baban shi yake mai.
Gaskiya kuma yaron zai iya tashi da manyance tun yana yaro.
Da Manyance ta yi.
Masha Allah. To ya kake ganin tsadar kayan babbar riga da ɗin kayayyakin mazan ma da na mata, a ganin ka wanne ya fi tsada?
Eh to, a gaskiya yanzu kusan duk kayan da namiji yake sawa mata suna sawa.
Sosai. Babbar riga ce kawai ta ita ma kuma na ga
Ita ma matan suna yi mata, ana musu wani irin ɗinki sai ka zaci babbar riga ake musu.
Eh, tunda muna yin mai aljihu.
Yawwa. Duk kusan duk kayan yanzu kin ga a ce ban ga duk yawancin kayan da maza suke sawa mata suna tsaya su ɗinka.
Eh, hula ce kaɗai yawanci.
Hula ce dai an ba sa sawa. Amma irin shadda, duk wani abu da maza yadi yake, duk wani yadi da maza suke sa ke ga mata su ma sun koma suna sawa.
Dan na ga har atamfa kuma kuna sawa.
Eh to, atamfa in dai kai ba su Bayarabe ba ne ba.
Bayarabe Ko matar gida ta nemi a sa atamfa ba za Masha Allah.
A in ta nema a sa za a sa, da gudu za a sa. In kana neman zaman lafiya, eh, akwai wanda in ya ce kai abu dole ai kai.
Eh, gaskiya gaba da gabanta. Muna jinjina ta wannan fannin. A ci gaba da tsare gida. Mu tafi. To yanzu da kake gani yadda yanayin kaya yake tsada, baka ganin hakan zai iya yin barazana ga kwalliya da ake yi a zamani?
Eh to, gaskiya kam yana yi, ya ma yi ma za a ce. Saboda da in kana tunani za ka sayi kayanka irin ka cire 100,000, Ka sayi kaya, to yanzu kana maganar ka nemi 200,000 ne ko 300 da wani abu. In da kana siyan na 50,000, yanzu sai ka ninka 150. So yanzu wani Da yawa kin ga in ka ce za ka ɗinka babbar riga, idan aka fara maka yadi, tela zai gaya, in ka je siyan yadi za a ce maka kowane yadi ɗaya an siya za ka siye shi 10,000 ko 9,500.
To me za ka kira? Yadin?
Yadi guda ɗaya.
Masha Allah.
To in ka ƙirga yadi huɗu nawa kenan? Kin ga wajen 40,000 kenan ake miki magana. In aka ce miki in kika ce yadi bakwai za ki ɗinka babbar riga, kin ga 70,000 kenan.
Dole matasa su guji babbar riga.
To kin gani idan ka ga baka kai ba sai kai adjust, sai ka ɗinka doguwar riga kawai ka haƙura.
Mai sauƙin. Kenan hakan tsadar kaya zai iya sa a wayi gari babu babbar riga.
A'a, ba zai sa ai haka ba.
Saboda wasu duk tsada abu haka suka
Wasu duk tsada abu a yanayin samu ne, in kana samun yanayin abin da kake samu ne. Wani duk tsada kaya bai dame shi ba, zai siya ya ɗinka. Wani lokacin da kike tunani wani ba zai iya siya ba, wani zai iya siya.
Haka ne gaskiya. Tunda in za ka duba ma yawanci idan mutum ya haura daga kan shekara 40 zuwa sama sukan ji kunyar saka kaya in ba babbar rigar nan ba. Ko da mara nauyi ne haka za ka ga suna saka ta.
Sosai.
Sosai. Yanzu idan muka dawo fannin al'ada da ake ta yi a yanzu. Mutane da dama sun saki al'ada. Amma kuma ita al'adar babbar riga a ganinka a duniya wane matsayi ta kai? Ko iya Najeriya ne kaɗai da Afirka da arewacin duniya muke, ko kuma kai a ganinka kwalliyar babbar riga ta ɗan zagaya duniya?
Eh, ga maganar gaskiya kwalliyar babbar riga ba Najeriya kawai ba ne. Kusan Afirka, ina ganin wajen rabin ƙasashen Afirka da yawa ana amfani da babbar riga.
Masha Allah.
Sannan a duniya, ko taron duniya aka yi aka ce miki ana taro a duniya, za ki ga sai kin ga masu babbar riga a ciki.
To.
Idan kika je Majalisar Ɗinkin Duniya sai kin hango mai babbar riga ko da mutum biyu ne a ciki.
To, ta wannan fannin za mu iya cewa alhamdulillahi. Kwalliyar babbar riga ta yi tasiri tunda ba a batta a da iya malam Bahaushe kawai aka sani. Tunda a da ko iya dogayen riguna, zan iya cewa kamar shugaba wanda ya gabata Buhari yana daga cikin kayan da ake gane shi in ya iso guri. Tunda shi baya iya canja suturarsa, yana iya canja. To, idan muka gangaro kan yanzu matasanmu, wane kira za ka yi gare su ganin cewa komin ƙanƙantar al'ada al'ada ce, kuma komin ƙanƙantar kwalliya kwalliya ce? Me za ka ja hankalin su ganin cewa sun fito fa fes fes shi ya fi, ko da baka da kuɗi, amma in kana da aka ganka ka yi shiga mai kyau za a girmama ka?
To, jan hankalin da zan ma matasanmu shine kin ma yi rabin jan hankalin. Tunda kika ce ko da mutum bai da kuɗi ne, ba abin da ya fi duk yanda ka kai, duk ko nawa ne a aljihunka ko duk yanda matsayinka yake, ka sa kayan da ba kayan al'adarka ba, ka shiga cikin manya ba za su ganka da mutunci ba.
Gaskiya.
Ko nawa ne a aljihunka ko kai wane ne za su dinga kallon ka kaza da kaza. So amma idan har ka sa kayan mu na al'ada, especially babbar riga ka saka, ko da baka da kuɗi, za ki ga yadda babban mutum yake girmama ka. Ba ma babban mutum ba, duk inda ka je za ka ga ba za ka ga ana za ka ga ana ƙoƙarin buɗe ma wuri ka shiga ne. Saboda an ga kai ba ƙaramin mutum ba ne.
Kaga misali Bari in ɗaukar maka fannin siya, kaga Kwankwaso duk inda ya je yana dai wannan kayan nasa dai suna ɗan ƙara mishi boosting da jama'a, za ka ga yana da kwarjini.
Eh, yana da kwarjini.
Oh, ba shi da shi ne?
A, yana da kwarjini, ai ban ce bai da shi. Yana da shi.
Na fa lura fa kai ba ɗan Kwankwasiyya ba ne.
A'a, to ni mai ɗan da Kwankwasiyya.
To masha Allah, ɗan Kwankwasiyya kuma ya haƙuri. Za mu zo mu maka rijista, duk da ni ma dai ba 'yar Kwankwasiyya ba ce ba, amma kuma ina daga cikin masu son jajayen kaya.
Ina dai son wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya.
To masha Allah, ciki da su Malam Garba.
Akwai wanda muke Eh, sosai.
Masha Allah, muna godiya. Yanzu duba da karatowar lokaci, a ganinka waɗanne irin ƙalubale kwalliya a zamanin nan take fuskanta?
Eh to, abin da zan ce kwalliya take, ƙalubalen da take fuskanta yanzu ba zai wuce na yanayin rayuwa ba. Amma duk da yanayin rayuwa, mutane da yawa da matasa da manyan da waye, kowa yana ƙoƙari ya ga yayi kwalliya.
Ko da babu tsada.
Ko da yaya ne dai, kowa dai zai yi ƙoƙarin yaya zai yi ya ga ya fito Especially kamar yanzu da muke fuskantar lokacin sallah. Za ki gani in kika je tun daga lokacin idi, za ki ta ganin mutane ko da yaushe, mutum kullum cikin kwalliya har kwana 7 zuwa sallah. Za ki ga kowa in kika gan shi za ki ga abin Eh, to amma wasu ne da an ce sallah ta wuce, in ka kalle shi ba za ka gane shi ba.
Sosai.
Especially 'yan mata.
A'a, maza dai.
Ah, mata.
Ai ita mace ko dan hoto yanzu da take yawan yi na selfie da ɗorawa a status tana kwalliya.
Ai sai a yi sati ba a yi ba.
A'a, kan dai mu shiga tone-tone. Yanzu tunda an zo wannan fannin a gaɓar mu ta ƙarshe, a ganin ka idan mutum yana da babbar riga, so nawa ya kamata ya dinga wanke ta? Tunda ai tana da nauyin da ba kullum za a dinga wanke ta ba. Ko kullum ake wanke ta?
Eh, to ai kaya kyau dama in ka saka shi sau ɗaya.
Ka wanke?
So, eh.
Duk nauyin nan?
Eh, to ya za ka yi? Yanayi is depend yanayin kayan. In fara ce, bayan da za ka ce ka sa farar riga sau ɗaya ka ce za ka ƙara maimaita ta.
To, ina kuke maza?
Eh. Eh.
Kun ji dai an bayyana idan kana da babbar riga kana sa ta so shida. To ka ji dai an baka shawara an ce so ɗaya in ka saka sai ka wanke.
Shida.
Idan yanzu kana nufin an mun bayyana wa maza, ya kamata idan ka siyi kaya ka ringa siyan omo kana ajiye. Ko?
Eh, to wani omon zai kashe maka yayi.
To ya ai shi sa na duba na ce so nawa ya kamata. Tunda in ka ce za ka
Wani omon zai kashe ma, ai yanzu fa yanayin kayan. Kin gane, akwai kayan da zaka saka sau ɗaya, sau biyu kafin ka wanke. Akwai kuma kayan da in ka sa shi sau ɗaya ya kamata ka wanke shi. Wani zai saka miki kaya daga safe zuwa dare. Kayan nan ba za su iya ƙara sabuwa ba gobe saboda sun yi datti. Wani kuma in ya saka miki kaya, duk inda 12 ta yi, ƙarfe 1 ya cire kayan kenan. Sai wani lokacin zai ɗau sai ya saka.
To kenan sai ka duba yanayin yadda ka saka kaya.
Yanayin yadda ka sa kayan, yanayin in kaya suka da ta dole ka wanke.
Wasu za ka
Especially yadda muke cikin ƙasar nan tamu. Wani garin yanzu alal misali in kika shiga wani lungu a Kano, kin ga ai ba za ki gane ba.
Da wuri dai.
Amma to kin gani yau Yanzu cikin garin Kaduna akwai inda za ki yawon ki yawon ki, ƙura ba za ta taɓa kame ki kaya.
In ka shiga za ka fita da wuri. In ji waye ƙasan kawo ɗin nan cunkoso.
Ai ba cikin garin Kaduna na ce miki, ba wai bakin Kaduna ba. Cikin garin Kaduna za ka yi yawon ka ba tare da wai ka tsaya kana caccanja kaya ba, kana meye ba, sai ga dama ma.
Mu ma Kano fa haka kuka zo kuka hau gada.
ƙura ba za ta taɓa shi.
Da kuka hau gada baka gani ba fes fes ka gani.
Ai gadojin naku ni ban san.
Masu kallo, ga dai tattaunawa nan mun gudanar tare da baƙon namu na wannan makon. Inda Kanawa na san ya kamata a ce kun biyo shi bashi maganganun da ya yi, saboda ba don komai ba, saboda burin ɗan Kaduna a rayuwarsa shine ya zo Kano. Hakan ya saka yake neman hanyar da Kanawa za ku buɗa masa. Ka bari wani makon idan ka dawo, in dai ba Kano ya zo za mu nemi cewa ko a but ne ɗan shigar da kai Kano ba tare da takarda ba. To duba da karatuwar lokaci, ai sallama da masu kallo.
To, sai Allah ya kai mu wani lokacin kuma, da fatan an ji daɗin shirin namu.
Masha Allah, muna godiya, da fatan wani makon idan ka samu dama za ka zo, amma idan ka zo fa obey the law, saboda gurin na Kanawa ne.
To shikenan.
To
Za a gwada a gani in Allah ya yarda.
To masu kallo, a madadin ni da na shirya Hafsat Ibrahim da kuma bakon namu da muka kasance da shi a wannan makon da taimakon kafatanin abokanan aiki wajen ganin shirin ya zo gare ku, nake cewa ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani baƙo ko kuma baƙuwa a shirin namu na kwalliyar zamani, inda muke ɓarje gumunmu a fannin kwalliya a zamanance, saboda kwalliya ita ce mutum. Idan kana kwalliya to ta nan za a gane wane ne kai. Bisalam.